Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na uku. Orchid High School. Tsaye 15 years old Dina take a bakin gate ɗin tamfatsetsen makarantar, ƙirjinta na dukan uku uku. Tana tunanin yadda za ta shiga cikin makarantar ta yi mu'amala da ahalin cikinta. Tuna kalaman Zainaba ta inda take ce mata, "Dina, babu talaka sai wanda ya mayar da kansa talaka a zuciya. Ki daina sa ma kanki cewa ke talaka ce, sannan ki cire tsoro a ranki na wannan makarantar da kika samu. Dama ɗaya ce wadda idan ta wuce ki, to da wuya ki sake samun irinta. Da haka ki saki jikinki ki amfani da wannan damar taki. Ki kuma saka a ranki karatu ne ya kai ki wannan makarantar, kuma Allah ne ya kai ki. Sannan yin Allah ne ba na mutum ba. Don haka tun da ya kai ki wannan makaranta yana da manufa. Ki ji ki ki ji, ki gani ki ki gani. Babu ruwanki da takalar faɗa, ki yi ƙoƙari ki zauna da kowa lafiya, sai ki ga kin ci ribar rayuwa." Gyara beret ɗin kanta sai cikin ƙwarewa, don tunda ta fara mafarkin makarantar take ƙoƙarin ta ga ta ƙware wajen koyon abubuwa da dama. Necktie ɗinta ta gyara wa zama sosai. Ta yi tuck in na long sleeve white ɗin da ke jikinta cikin dark and light brown skirt ɗin da ya wuce gwiwa da kaɗan, wanda da ƙyar mamanta ta lamunce mata ta saka. Shi ma dan ta saka dogon skin tight mai safa ne baki. Sai armless brown top wadda take mahaɗin uniform ɗin. Ta yi kyau sosai a cikin sabon uniform ɗin da makaranta ta bata. Jakarta ta gefe da bakin takalmin da Mama Kalti ta siya mata a gwanjo ta kuma kalla. Tana jin baya ita kuma ba za ta bari wani ya faɗa mata otherwise ba. Kai tsaye ta nufi wawa keken gate ɗin shiga makarantar da yake a babake kamar yadda ta ga sauran ɗalibai na yi. Bata kuma nutsewa cikin kallo ba sai da ta ganta cikin yalwataccen harabar makarantar da ɗalibai ke kaiwa da kawowa na zuwa ajujuwansu. Takawa ta ci gaba da yi don nemo wani ajinta wanda yake SS1A. Bayan ta gama zagayen ƙasa bata ga ajin bane, ta nufi matattakalar benen da za ta sada ka da ajujuwan da ke first floor. "Uthman Dina Ali." Juyawa ta jin an ambaci sunanta nervously. Wata kyakkyawar malama ce wadda kallo ɗaya zaka mata ka san 'yar gayu ce, ga ta very young. Kada kai Dina ta ce, "Yes." "Follow me," shine abin da malamar ta faɗa ta fara tafiya. Babu musu Dina ta bi bayanta da ɗari-ɗari. Wani ofis suka shiga bayan ta aika ta ce a kira mata class rep na SS1A. Tsaye Dina ta yi a gaban matar da ta zauna a mazauninta. Cire glasses ɗin da ke fuskarta ta ce, "You are welcome to Orchid High, Dina, and I hope you will abide by the rules. I'm Mr. Raj Afia, SS1A class master. No fighting, no bullying, cult, exam malpractice, etc. Girl, you have to shun all the bad things because if you are caught in any of such acts, then it's a total withdrawal. And if you have any problem in the school, I believe you know the door to my office. Once again, you are welcome to Orchid High." Tsaf Dina ta fahimci abin da matar ke faɗi. Dan Isan kanwar Binyamin tana mai mata lesson ɗin English duba da sabon da suka yi, wanda Isan ɗin ce ta fara jin ta a jiki. Dan da ta girme Madina da ta yi, tana jin son ta a ranta. Naci ne da Dina sosai, don haka cikin lokuta da ba su da yawa ta kile a yaren. Sannan Isan kan bata wayanta ta yi searching many words na vocabulary, sannan ta yarda da bibiyar dictionary ɗinta. "Thank you, auntie, and I promise to abide by the school rules. Miss Suraj," malamar ta faɗa cikin sigar gyara na auntie ɗin da Dina ta faɗa mata. Murmushi Dina ta cikin jin nauyi ta ce, "I'm sorry, Mr. Raj." Dan ita ta saba da bokon su, kowace malama mace auntie ce. Knocking ƙofar aka yi, izini Miss Raj ta bama mai knocking ɗin da ya shigo. Wani yaro ne ya shigo jikinsa sanye da uniform. Kallonsa Dina ta yi a ranta tana mai furta, "Gaskiya 'ya'yan masu kuɗi daban suke, fatar su kawai abin kalla ce." Gaida malamar ya cikin harshen Turanci kafin ta amsa ta masa izinin da ya zaga da Dina makaranta. Sannan ta miƙa masa key ɗin locker ɗinta wanda yake ɗauke da number 59, ta ce raka ta. Babu musu Dina ta bi bayan kyakkyawan yaron da fuskarsa babu yabo babu fallasa. Lokacin ya fara raka ta ya nuna mata kafin suka fita don ya mata tour na guraren da ya kamata ta sani a cikin makarantar. Shiru suke zagaye filin sport ɗin da ke makarantar kafin ya katse shirin ta hanyar kallon tag ɗinta ya ce, "Uthman Dina Ali, sunanki mai daɗi." Kallon tag ɗin nata da ta fahimta da ya nan ya ga sunanta ta ce, "Na gode." Sake sakin fuskar sa yayi fiye da da ya ce, "Sunana Umar Izzaddin Saraki, but you can call me Din. Ani ne class rep na SS1A." Hannunsa ya miƙa mata don su yi handshake. Sosa sumansa ya ce, "Oops, you don't handshake? I'm sorry," ta furta. "No, it's okay," ya faɗa yana mai cewa, "Nan cheer team ke zama, zan yi introducing ɗinki to leader ɗinsu idan zaki joining." Cikin sauri ta ce, "A na gode." Murmushi ya ce, "Yadda kika ce. And yanzu guri na ƙarshe da zamu je shine cafeteria. Dan sai mu je aji ki ga mates ɗinki saboda za mu yi class guraren ƙarfe 9." Ba musu ta bisa tana mai yaba kirkinsa. Babu kowa a cafeteria ɗin, haka suka gama tour ɗinsa suka tafi classes. Tana lura da yadda mutane ke nuna ta, musamman 'yan mata, amma ta zaɓi da toshe kunnuwanta ta rufe idanunta, tunda dama ta san a ita ba tsarar su bace. Glass door ɗin ajin Din ya tura.
Kowane ɗalibi a cikin ajin sai da ya juya, don an riga an kawo musu tsurkun scholarship student ta zo, tana tare da class rep. Tana shiga gabanta ya ci gaba da duka a ganin class yaran da ke cikin ajin, wanda ga su dai cikin uniform suke, amma a jikinsu sai kaga fancy abu kamar kar ma a ce matan. Kamar an ce ta daga idanunta ta sauke su kan Azad. Duk da ba su ga maciji, amma at least ta ga wanda ta sani, an ta san ba zai mata wulakanci cikin makaranta ba. Kila ma wannan ya zama silar shakuwarsu tunda ajin su ɗaya. Tsintar kanta ta da masa murmushi. Hana fuskar sa ya mayar da headphone ɗinsa kunne, ya kuma ya rufe idanunsa. Azad na ɗaya daga cikin big boys ɗin makaranta wanda kowace mace burinta a ce saurayinta ne. Saboda haka ne Allah ya ɗora masa girman kai, bugu da ƙari kuma yana da ɗan masu makaranta, shi yasa yaron ke masa fadanci. Tsaye Dina take bakin board tare da Din wanda yake so su bashi attention ɗinsu. Kafin ya fara introducing Dina, wadda ya umarta ta faɗi sunanta. Cikin sakin fuska ta ce, "Hello class, my name is Dina Usman Ali." "We saw that, dummy," ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa, wanda haka ya sa dukansu suka kwashe da dariya. Ba dai ta ƙasa a gwiwa ba, tana mai sake magana cikin wata ɗaliban ta ce mata, "Hey Miss Scholarship, wani designer company ne suka miki jaka da takalmi?" Ai kamar jira suke 'yan ajin suka sake kwashewa da wata dariya suna faɗin, "Gucci." Suna cikin wannan dariyan iskancin aka turo ƙofar. Juyawa suka yi baki ɗayan su ganin wane ne. Ƙaramin takalmin mai tsini shi kaɗai kake ji, sai kamshin designer perfume ɗinta. Beret ɗin nan a karkace, sai expensive black human silk cute wig da ta saka, kwance luf a bayanta da gefen fuskarta. Shigowa ta tana wani taunar cingom ɗinta, hannu ɗauke da ƙaramar hand fan pink. Necktie ɗinta kansa ba na makaranta ba ne ba, something fancy ne. "Queen," 'yan koranta suka faɗa, inda ita kuma take jin kamar ana fasa mata kai. Can gefen Azad wanda idanunsa ke rufe, kunnensa a toshe, wata yarinya wadda ta ji ana cewa Benazir ta nufa da saurinta ta jawo gwanar da ta shigo seat ɗin. Zama tai tana mai har da kafafunta, wanda sai a lokacin ta kula da Dina da ke gefen Din a tsaye. Dan murmushin gefen fuska ta yi kafin ta ce, "Ita kuma waccan sabuwar teacher ce muka yi?" Benazir da ke gefen ta ne ta ce, "Scholarship student ce." Ya dariya yarinya ta kafin ta ce, "Ku ce min new fun toy. Benazir, introduce me to the new toy." Ganin abin nasu ba na ƙare ba ne bai sa Din, wanda shi ma ba sauraron masa suke ba saboda kowa na ji da kansa, ya ce, "Dina, use that empty seat, ɗazu aka shigo da shi, ya zama naki, kuma kar ki kula su." Babu musu ta tafi seat ɗin wanda yake daga gefen na Din. Tana ƙoƙarin zama ta ji ta a ƙasa, Benazir ta janye. Tum ta fada a ƙasa, wanda a take suka sake fashe mata da dariya. Sosai ta ji zafin faɗuwar, amma ta danne ta daddafa ta miƙe ta jawo seat ɗinta ta zauna tana mai kallon Widad, wadda kallo ɗaya ta mata ta gane ta, duk da kuwa rabanta da ita tun zuwanta Abuja, farkon zuwanta gidan, wanda ranar ta tsinci mahaifiyar Azad na faɗa masa Widad sun tafi Mexico na shekara 2. Sam Widad bata gane ta ba, da ita ba mata da time ɗin da za ta tuna ta. Benazir ce ta nuna mata Widad ta ce, "Hey little poor kid, idan kika bi Widi kin haye a Orchid, saboda babu ya ita, idan kuma kika ce zaki ja da ita ki shirya shiga uku. So ki san matsayinki na mai mana running errand, wato wadda za mu ringa aika." Suna kan mai da dariya malamin da ke ɗaukar su English ya shigo. Ya dariya rainin hankali Widad ta lokacin da ya ce, "Good morning class." A fili ta ce, "The oval head is here." Yana jin ta bai ce mata komai ba. Sai ya choosing yayi ignoring nata, dan yaran makarantar kamar jira suke ka taba suka ji shammaci. Dina ya tasa ya ce ta yi introducing kanta, yana son sanin student ɗinsa. Babu musu ta tashi ta faɗi sunanta. Har za ta zauna ya ce mata wani school ta bari. Ba tare da kyamar makarantar ta ba ta ce community school. Ai take suka ƙara fashewa da dariya, wanda har sai da malamin ya daka musu tsawa sannan wasu suka yi shiru, amma banda rikakkun 'yan iskan aji. Ana gama ba su karatu malamin ya fita. Yana fita Dina ta ji an bincike hannunta an ja ta waje. Tunda ya fara jan ta bai tsaya ko ina ba sai a sketching room. Mayar da ƙofa ya rufe ba tare da ya damu ba da bugun da Widad ta fara ba lokacin da ya kulle ƙofar. Tsaye Dina ce tana mai kallon tana mai son ganin gudun ruwansa. Nuna ta ya fara da ɗan yatsa yana mai faɗin, "Ki kiyaye ni and you better stay on your lane, saboda ni ba sa'an ki ba ne ba. Na ga take taken ki kamar kina son nuna wa makaranta kin san ni. To just know that idan makaranta ta san kin san ni, ke ce a ƙasa, because I will tell everyone that aiki kuke a gidanmu. I don't even know why the fuck you are here. I mean, this place ain't for low lives like you. So wanda ma tun wuri ki tattara ki gaba saboda it won't be fun. Poor ass kid." Yana gama magana sai ya juya zai fita. Cike da bacin rai ta ce, "All I know, ban taba maka abin da zaka tsane ni ba. But ka sa ma kanka tsanata, and ya kamata ka sani ma ba ni na sa ma kaina ba. Allah ne yake so ya ganna a haka. Kuma ko yaya yayi da ni ina gode masa a kullum. Kuma ai da muke muku aiki ya fi sata tunda halak muke nema.
So yanzu ma ka je ka faɗa musu muna aiki a gidanku, ka ga idan zan mutu ne. Juya yana wani murmushin raina hankali ya ce, "Dama ai talakawa are always preachers. Ba ku da aiki sai yi ma mutane na maganganun preaching, kuma babu ba abin da kuka iya. Ni dai karki ce ban miki warning ba." Yana kai aya a maganarsa ya buɗe ƙofar wadda take Widad ta faɗo. Tsaki ya raba ta gefen ta ya wuce. Kalanta ta maida kan Dina wadda ta kai ya tsaya mata a wuya ta ce, "Ke don ubanki menene ya haɗa ki da Azad? A menene ya ce miki? Me ya faɗa miki?" "Sai dai in ubanki," Dina ta faɗa tana mai rabawa ta gefen ta za ta wuce. Damƙo shukun da ke kanta Widad ta jawo ta baya da ƙaraji ta ce, "Did you just said ubana? How fucking dare you? Ubana fa? Hey, hey, iye ubana ni Widi, a fucking charity student, ni kike faɗa ma ubana? You are dead, bitch, you are dead." Mari Widad ta kai Madina a fuska, wadda tana ƙoƙarin rama ma saboda yadda ta gigita ta ji an riƙe ta. Ƙoƙarin ƙwacewa take amma ta kasa sakamakon mutum uku da ta ji sun riƙe ta. 'Yan koren Widad, Benazir, Walida da Hazal. Da inda zaka ga Widad zaka gansu. Yaran masu kuɗi ne wanda still za su haɗa kansu da Widad. Don kuɗin mahaifinta ba wai ƙananan kuɗi ba ne ba. Shi sa suke liƙe da ita, musamman da suka gane tana son attention. Rike Dina suka yi gamgam. Widad ta fito da scissors ɗan ƙarami a jakanta. Ta kalli ta ce, "Ku cire min beret ɗinta. Tana buƙatan a mata sannu da zuwa. Zan aske gashin kanta duka." Dariya suka saka baki ɗayansu inda Walida ta janye beret ɗin tana mai faɗin, "What a waste, yanzu wannan uban gashin za a yanke?" Wani murmushi Widad ta ce, "Idan mai saurin fitowar gashi ce ai babu daɗewa wani zai tofo. Amma fa a yanzu sunansa waste." Wani ihu Dina ta sa lokacin da Widad ta ji riƙe jelar shukun da ke kanta za ta aske. "The hell is going on there?" Muryar Miss Juras ta karaɗe sketching room ɗin. Lasan leɓe Widad ta yi ta rufe almakashin tana mai faɗin, "What a bad timing." Sakinta suka yi baki ɗayansu inda Widad ta rungume ta tana mai shafa bayanta tana cewa, "Ke kan baki san wasa ba? It was just a joke and a funny one." A tare dukkaninsu suka saka dariya inda suka mara ma Widad baya, wadda ta riga su fita cikin wata takama. Takowa cikin Miss Suraj ce ta duka ta ɗauko beret ɗin Dina ta ce, "Indeed, the joke was funny one, I see." Shiru Dina ta bata ce mata komai ba, illa hulanta da ta karɓa ta ɗora a kai tana mai faɗin, "Nago, thank you ma." Rike kafaɗinta biyu ta ce, "What I said earlier in my office counts. You talk and I listen, okay?" Kada kai Dina ta ce, "Thank you ma." Dafa ta sannan ta juya ta fara tafiya inda Dina ta rufa mata baya tana tunanin yadda za yara sun yanke mata gashi fa. Dafa kuncinta ta tana tunanin maran da Widad ta mata. Dafa ta ji an yi ta baya, juyawa ta yi ganin wane ne. Wata kyakkyawar yarinya ce cikin uniform. Murmushi ta mata kana ta miƙa mata hannu ta ce, "I'm Sabrina Ja'far, SS1B. I saw you in Miss Raj office earlier, the new student, right?" Miƙa mata hannu Dina ta ce, "Yeah, sunana Dina Uthman Ali." Murmushi mai kyau Sabrina ta ce, "Ba mu class ɗaya amma I like you. A ina son ki zama ƙawata." Nervously Dina ta ce, "To," dan ba ma ta yi tunanin ta ji Hausar ba. Fahimtar rashin sakewar da ta yi ne ya saka Sabrina ta riƙe mata hannu ta ce, It's not like me na ce ina son wani da ƙawa, but I just like you. And na san ni da ke zamu zama friends sosai. You need one and I need one. So let's take it slow and ya kamata mu san juna tukunna. Steps a hankali, amma first mu exchange number mu." Wayar ta ciro cikin 'yar ƙaramar golden fancy bag ɗin da ke sakale jikinta. "Bana da waya," Nina ta faɗa ba tare da ta ji wani abu ko kunya ba wajen faɗan hakan. Me ma za ta yi da waya a shekarunta? Ta san mami ba za ta taɓa bata waya ba in har ba makaranta ta gama ba. Dan kallonta Sabrina ta ce, "It's okay." Sai a wannan karan ne Dina ta yi mata murmushi. Tare suka taka da Dina har ta raka ta bakin class ɗin su sannan ta wuce nasu. Duka ranan haka nan dai ta yi ta tunani yadda za ta yi a rayuwarta a haka, don a yau kaɗai ta gane abin ba ƙarami ba ne. Yaƙin babba ne. Agje ta koma gida don 'yan transport ɗin da mamanta ta bata. Mama Kaltu ta kaɗai ta tara a ɗakinsa tana bacci. Jakarta ta aje ta cire uniform ɗinta ta shiga domin watsa ruwa. A gurguje ta yi shirin tafiya Islamiyya wanda ke cikin tsohuwar bokon su. Duk buruntun da take yi bai tashi Mama Kaltu ba. Kai tsaye sashen Hajiya Fati ta wuce don ta san maminta na gurin in dai ba ta ɗakin su. Da salama bakinta ta shiga inda ta tarar da Hajiya Fati da Azad suna cin abinci. Cike da ladabi ta gaida ta inda ita kuma ta amsa ta cikin sakewa tana mai cewa, "Dina 'yan makaranta, ina fatan dai makaranta yau ta yi daɗi." Yar dariyar da Azad ya yi ne yasa ta ɗago kai ta kalle sa, inda ita ma Hajiya Fatu ta yi hakan tana mai cewa, "Lafiya? Menene na dariya?" Goge mayonnaise ɗin da ke gefen bakin sai ya ce, "I'm sorry mommy, kawai na tuna wani abu ne." "Oh Dina, don't mind him.
Ina fatan dai zaki dage da karatu, ki ƙoƙari sosai. Wa ya sani ki ganin ki da scholarship na Oxford University. Ki yi saboda mamanki, kin ji? Murmushi Dina ce tana jin wani daɗi a ranta na wannan fata da Hajiya Fatu ta yi mata. Duk da ta san ko Oxford ɗin aka bata ba za ta je ba, dan babu ma yadda za a yi ta tafi ta bar maminta a wannan duniyar da ba su da kowa sai kansu. Tashi Azad ne yana mai faɗin, sai dai scholarship ɗin. Oxford fa, Oxford indeed. Gudun kar Hajiya Fatu ta masa magana ya sa kai tsaye ya bar gurin. Babu wanda ya ce komai duk da sun ji sa. Katsa shirin Dina ce ta hanyar cewa, "Hajiya, mami fa?" "Eh, mamin ki kam yau ammin Binyaminu ta are ta don za ta gyara part ɗinsa, 'cause yanzu haka ina tunanin an ji ɗauko sa a airport." Bata ce komai ba, ta miƙe tana jin zafin kalmar wai an ari maminta sai ka ce wata kaya. Kai tsaye part ɗin ta nufa. Babu kowa a babban falon da ke na kowa a gidan. Harawa ta yi sama tana mai sallama don bata san inda za ta fara neman maminta ba. Abubakar ne yake sakowa daga matattakala inda suka yi kicibis. Baya cikin masu mata wulakanci, amma kuma baya cikin masu mata magana. Wanda hakan nature ɗinsa ne, wanda Dina ke kira da halayyar yaran masu kuɗi, wato wulakanci. Kowannensu ɗan iskan kansa ne. Ta gefe ya raɓe zai wuce. Tsintar kanta ta da faɗin, "Abubakar, dan Allah baka ga mamina ba? An ce min tana nan tana aiki." Kamar ba zai tanka ta ba. "Maje" shine kawai abin da ya faɗa kamar ana masa dole. Fahimtar zai kai ta ne ya sa ta bisa. Ta babban falo suka bi. Wata ƙofa ta ga ya tura, binsa ta inda ta ga ya nufi wani dogon corridor. Ɗaki ya nuna mata ya ce tana ciki. Har ya juya zai tafi ta ji muryarsa yana mai faɗin, "Welcome to Orchid High." Murmushi ta ce masa "Thank you", wanda ba mata tunanin ya ji ta, domin yana kai ayar magana sai ya bar gurin. Ko da ta buɗe ƙofar cikin falo ta ganta, ganin mami ta ta dage tana ta goge-goge. Shiga ta bakinta ɗauke da sallama ta ce, "Mami, ina baba Asibi ne kike aikin ta?" Aje mopping stick ɗin da ke hannunta ta ce, "Kin dawo kenan? Wallahi Asibe ta je garin su ne. Mamanta ba ta da lafiya. Shi yasa nake aikin ta. Amma ai na ma kusa gamawa, maza je ki ci abinci, yana nan a kula, ki wuce Islamiya." "A'a mami, bari na kama miki. Na ga gurin fa yayi kura da yawa, aikin ya maki yawa. Dama yau din ba wani abu ne muke da shi mai amfani a Islamiyyar ba. Ina dai son na je ne kar na yi ta zaman gida." Bata ce mata komai ba, ta fara taya ta aikin. "Ya makaranta fa?" Gabanta ne ya faɗi jin tambayar da ta mata. Saurin danna takaicin da ya kwaso mata ta yi ta ce, "Mami, makaranta daɗi kamar ba yau na fara zuwa ba. Sai kin ga ma yadda yan ajinmu suka karɓe ni, abin ni kaina sai da ya ban mamaki." Tana ƙoƙarin ƙara haɗa ƙaryar da take sharara mata ne hannunta ya goce ta buge wani vessel da ke kan tebul a ajiye, wanda ƙarar faɗuwarsa da fashewarsa ya yi daidai da sautin muryar da mai ita ya danno kai falon. "Holy fucking poached. That's my favorite basil." Duba sauraro, anan zamu kana kasance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.